Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Yau ma dai ni ne zan ci gaba da kasancewa tare da ku, inda zan karanto mana littafi mai suna Son Zuciya Ɓacinta. Littafin shahararriyar marubuciyar nan, wato Siddiƙa Habib Abba. Allah muna roƙonka, inda muka saka wannan littafi ka ba mu ikon gamawa lafiya. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.
Sallama nake yi, sallamar so irin ta ƙauna gare ki ya abar so.
A yanzu za ku iya sauke manhajarmu a cikin Google Play Store domin sauraron shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Ga masu buƙatar sauke wannan manhajar tamu, sai su gangara a ƙarƙashin bidiyonmu su duba a comment na farko, ko kuma su duba a ƙarƙashin description, za mu saka muku link domin sauke wannan manhaja tamu. Muna miƙa godiya ga ma'abota wannan tasha tamu da comment da liking da kuke mana. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.
Inda rai shi ba zai gushe ba.
Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Shin ko motocin gidansu ne suka lalace? Da kanta ta sake baiwa kanta amsa. To amma ai motocin gidansu Sadiq suna da yawa. Ta ya za a ce duka motocin gidan sun lalace? Aisha Humaira ta ci gaba da maganganu ita kaɗai, tana warwarewa tana saƙawa. Sannan daga bisani ne Aisha Humaira ta ɗage kafaɗarta tare da faɗin, "Allah masani." Komawa ciki Aisha Humaira ta yi tare da zuge gilashin windon. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Sadiq yana fitowa bai zarce ko ina ba sai gurin abokansa, domin dama jiransa suke yi za su je mitin, kamar yadda ya shaidawa mahaifiyarsa a gida kafin ya fito. Bayan sun kammala mitin ɗinsu, kasancewar Sadiq ba mai yawo ba ne, ya hawo motarsa bai zarce ko ina ba sai hanyar gida. Sadiq yana zuwa ya shiga ya nufi gurin aje motoci inda ya fakin ɗin motarsa. Yana fitowa ya nufi makeken falonsu, yana shiga ya tarar da ummansa da abbansa suna tattaunawa. Shigarsa ke da wuya ya musu sallama, suka amsa masa faran-faran, domin dama zaman jiransa suke yi ya dawo. Sadiq yana shiga ya sami guri ya zauna kusa da abban nasu. Alhaji Muhammad bai yi ƙasa a gwiwa ba ya fara shafa kan Sadiq tare da faɗin, "Allah yi maka albarka abbana. Na ji daɗi sosai da ka bi umarnina, gashi yau har ka fara zuwa hira gurin Aisha Humaira ko? Ina mai tabbatar maka cewa wannan auren naku ba jimawa za a yi ba. In Allah ya yarda zan je na sami mahaifin nata. Sati mai zuwa ko kuma satin sama nake so Marwan ya je kai musu kuɗin zance. Domin dama Marwan shi mun riga mun yi magana da shi. Zaman jiran da Marwan kenan yake yi a Abuja, abin da ya sanya Marwan bai koma Kano ba kenan." Yana faɗin haka Sadiq ya wani murmushi na dole tare da faɗin, "Okay Abba." Ita kuwa Hajiya Zara banda murna babu abin da take yi, ganin yadda aka sami daidaito tsakanin Sadiq da mahaifinsa. Sadiq ya dubi mahaifinsa tare da faɗin, "Abba, ya maganar ginin asibiti na kuwa? Idan za ka ɗau lokaci ina so in fara aiki a babban asibitin tarayya na garin nan, domin ba na son zama haka." Alhaji Muhammad ya yi murmushi ya ba wa Sadiq amsa da, "Karka damu. Aikin katafaren asibitinka yana dab da kammaluwa, domin kamfanin da na bawa kwangilar gina asibitin ba masu wasa ba ne. Domin kuwa sun tabbatar min da cewa aikin asibitin zai kammalu zuwa 20 ga watan jibi." Sadiq ya yi murna sosai, da alama ya ji daɗin wannan labari da mahaifin nasa ya gaya masa. Ya numfasa tare da faɗin, "Nagode Abbana." Hajiya Zara ce ta yi murmushi tare da tsokanarsa. "Shikenan ka zama ɗan gata. Ga sabon asibiti, ga sabon aure." Abbansa da Uncle Marwan, Hajiya Zara tana faɗin haka dukkaninsu suka ƙyalƙyale da dariya. A daidai wannan lokaci Sadiq ya haye sama zuwa ɗakinsa ya bar su suka ci gaba da hirarsu. Sadiq yana shiga ɗakinsa ya cire kayan jikinsa ya zauna, daga shi sai singileti sai gajeren wando. Nan take ya ɗauko laptop ɗinsa ya kunna, inda ya kwanta a kan gado ya ci gaba da bincikensa kamar yadda ya saba a kullum. Duk wannan abin da Sadiq yake yi ƙarfin hali kawai yake yi, domin Zainaba tana nan a cikin ƙoƙon ransa kullum, ya rasa yadda zai yi ne. A ɓangaren su Zainaba kuwa, Allah sarki, murna ta koma ciki. Mahaifinsu ya dawo amma babu lafiya, don ya dawo da matsananciyar cuta babu yadda yake.
Domin kuwa kawo shi aka yi hajjaran majaran daga garin da ya tafi fataucin. Hakan ya jefa Zainaba cikin matsananciyar damuwa. Zainaba ba ta da aikin yi sai kuka. Ba don komai ba sai don ba su da abin da za a kai shi asibiti. Yana gida yana jiya, duk da ƙarancin shekaru irin na Zainaba ita ce take jiyarsa. Domin kuwa ita Uwani babu abin da ya shafe ta da rashin lafiyar mijin nata ko a jikinta, domin ko kula da shi ba ta yi. Kullum da safe idan ta sanya ƙafa ta fita ta tafi saye da sayarwarta, ba ta dawowa sai dare. Zainaba ba ta da aikin yi, kullum sai kuka. Kwana 3 da Zainaba ta fara jinyar mahaifin nata, sai ta ga jikin mahaifin nata yana ɗan yin sauƙi. Hakan ne ya ba wa Zainaba dama ta kai ƙarar Uwani gurin mahaifin nata, inda take gaya masa cewa dan Allah ya yi wa Uwani magana ta bata wayarta a siyar a samu ko kemis ne a kai shi da kuɗin. A maimakon zaman da yake yi a gida ana ta famar bashi jike-jike na maganin gargajiya. Cikin taimakon Ubangiji da kuma addu'o'in da malamin su Zainabu ya bata wanda ta yi ta famar yi na karya sihiri, Allah ya amshi addu'arsu, inda mahaifin Zainaba ya amsa cewa zai wa Uwani magana. Duk kuwa da irin tsoronta da yake ji, shi ma abubuwan Uwani sun fara kai shi bango, domin tun da ya dawo banda tsinuwa babu abin da Uwani take sha. Sannan kuma yana nadamar tsoronta da ya riƙa ji a baya. Suna haɗuwa suna zaluntar su Zainaba tun bayan rasuwar mahaifiyarsu. A daren ranar Uwani tana dawowa daga yawonta ta zo ta wuce Malam Ahmadu tamkar za ta taka shi. Ya ɗaga kai ya bi ta da kallo, ya ce mata, "Uwani, zo nan." Yana faɗar haka Uwani ta juyo a fusace ta zo ta tsaya a kansa tana ta famar jijjiga ƙugu tamkar wadda za ta rufe shi da duka. Uwani ta tsaya a kansa tare da faɗin, "Gani, me zan yi maka?" Malam Ahmadu ya zaro magana da ƙyar tare da faɗin, "Ki bawa Zainaba wayarta. Idan kuma kin ƙi, wallahi zan ɗauki mummunan mataki a kanki." Yana faɗin haka mamaki ya kama Uwani sosai, ta taso masa da bala'i da masifa kamar yadda ta saba balbale shi da faɗa a baya kamar uwarsa. Cikin taimakon Ubangiji shi ma Malam Ahmadu bai rangwanta mata ba, haka ya ci gaba da yi mata magana. Duk abin da Uwani ta faɗa yana mayar mata da amsa, har Uwani ta gaji ta yi shiru. Daga bisani ne Malam Ahmadu ya ce mata, "Wallahi wallahi idan baki ɗauko wayar Zainaba kin bata ba a yau, to a bakin aurenki. Daga yau zan sake ki, zan sallame ki, domin dama na gaji da zama da ke." Yana faɗin haka Uwani ta buɗe baki tare da faɗin, "Amadu, lafiyarka kuwa yau? Ko dai asiri aka yi maka har kake iya furta min wannan kalaman?" Malam Amadu ya shiru ya bita da kallo yana ta huci ba tare da ya bata amsar maganar da ta faɗa ba. Ita kuwa Uwani hankalinta ya matuƙar tashi don ta tabbatarwa da kanta cewa sihirin jikin Malam Amadu ya karye. Hakika ya zama mata dole ta koma wajen malaminta, dole ne ta sake shiri. Wannan dalili ne sa ta yi shiru a daidai lokacin da Malam Amadu yake magana, domin ta san idan ta yi kuskure Malam Amadu ya sake ta, to ba ta da gurin da za ta raba. Mugun halin Uwani ne ya sa su kansu danginta suka sallama ta da iyayenta. Iyayen Uwani sun sallama ta ga duniya tun da daɗewa, tun da suka fuskanci ba ta da hali mai kyau. Ba sa shiga cikin harkar Uwani, ita ma ba ta shiga cikin harkar su. Wannan dalili ne sanya Uwani ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, ta shiga ɗaki simsim ta je ta ɗauko wayar Zainaba ta zo ta jefa wa Zainaba a kan fuskarta. Bayan ta jefa mata wayar ne ta koma ɗaki tana ta bambamin faɗa ita kaɗai. Ita kuwa Zainaba farin ciki ne ya lulluɓe ta, hakan ta saka duk da zafin jifan da aka yi mata da wayar a fuskarta bai hana ta ɗaukan wayarta ba. Tana ɗaukan wayar babu abin da Zainaba ta fara yi sai ta kunna wayarta. Kunna wayar ke da wuya sai ta fara ganin miss call notification na Sadiq wanda ya dinga tuttuɗowa ya zuwa cikin wayar. Haka Zainaba ta riƙa ganin lambobi na gida Najeriya da kuma na waje, sakamakon tun Sadiq yana can yake ta famar kiran wayarta. Sadiq ya ta kiranta da lambarsa ta can amma bai same ta ba. Wannan dalili ne sanya har wancan kira da ya ta mata ta riƙa samun saƙon kiran nasa. Mamaki ya lulluɓe Zainaba domin ita bata ma san waye yake neman ta haka ba. Kwata-kwata Zainaba a rayuwarta ta ma manta da maganar Sadiq. Ya kira ta kwanaki amma sakamakon hankalinta ba a kwance yake ba. Wannan dalili ne sa ta ɗan yi tunaninta na 'yan kwanaki sai ta watsar da tunaninsa, inda ta mai da hankali akan rayuwarta da kuma ƙaramar ƙanwarta Kulsumu.
Inda gizo yake saƙar, gashi Zainaba ta karɓi wayarta, amma ₦1 ce rak ta rage a cikin layin nata. Gashi Zainaba tana jin kunyar yin flashin don bata san wane ne ba. Haka Zainaba ta riƙa juya wayarta a hannunta da tunanin bata san yadda za ta yi ta sami kuɗi ta saka a wayarta ba. Barantana idan har ta saka ma ta bi bayan wannan lamba da aka yi ta kiranta. Daga ƙarshe dai Zainaba ta yanke wa zuciyarta shawara kan cewa ta kirawo kuma wane ne. Domin ta tabbatar da cewa kiran yana da muhimmanci kamar yadda ta riƙa ganin tarin saƙonnin da suke shigowa. Zainaba ta daure ta danna kiran wayar Sadiq. Tana yin ringi guda biyu Zainaba ta katse wayarta. Inda Zainaba ta zauna tana jira ta ji ko za a kira, amma ba a kira wayar ta ba. Zainaba ta sake gwadawa har sai da wayar ta sake ringi guda biyu sannan ta sake katsewa. Amma duk da haka Sadiq bai kirawo wayar Zainaba ba. Zainaba ta fara jin wata iriyar kunya domin a tunaninta duk flashin ɗin da ta yi shine yasa ba a kira ta ba. Ita dai Zainaba tana zaune a kan wani tsohon turmi a sauran gidansu, ta yi jugum. Domin dama tunda ta karɓi wayar tata sai ta bar mahaifin nasu da shi da Kursumu, inda ta dawo sauran gidan nasu ta zauna. Zainaban ta yi haka ne sakamakon bata san ko wane ne ya kirawo ta ba. A can kuwa ɓangaren Sadiq ya fito ne daga wanka yana goge jikinsa. Sai ya murmushi tare da faɗin, "Yau da ya bari na kira Aisha Humaira mu gaisa. Gashi yau kwana 2 da tahowata tunda na taho ba mu gaisa da ita ba, ba ma kira ta ba tunda na karɓi lambar wayarta. Na san idan na kira ta hakika za ta ji daɗi." Sadiq ya ɗauko wayarsa yana ƙoƙarin danna sunan Aisha Humaira. Ya nemo sunan Aisha Humaira. Sadiq na ƙoƙarin ya danna kiran Aisha Humaira kenan sai lura akwai miss call a jikin wayar tasa. Nan da nan Sadiq ya dawo baya domin ya duba ya ga miss call ɗin. Sadiq yana dubawa sai ga ai lambar Zainaba ce. Wani daɗi ne ya lulluɓe Sadiq a cikin zuciyarsa. Nan da nan Sadiq ya yi wani irin tsalle tare da sakin wani ihu ya ce, "Wallahi an yanka ta tashi. Matata ta kirawo ni, wayo daɗi." Sadiq yana gama faɗin haka jikinsa yana rawa ya danna kiran wayar Zainaba. Yana bugawa ringi ɗaya na biyu aka ɗauka. Tana ɗagawa ta ce, "Assalamu alaikum." Zainaba tana faɗin haka sai ta sake tunowa da Sadiq baya a lokacin yana London. Domin irin wannan daddaɗar muryar dai ita ya sake ji a lokacin da ya kira. Sadiq yana jin wannan murya yayi ajiyar zuciya sannan ya amsa mata, "Wa alaiki salam." Bai ma jira ta sake bashi wata amsa ba, Sadiq ya ce mata, "'Yan mata, sai yau aka ga damar buɗe wayar." Yana faɗin haka ita ma Zainaba ta tuno da shi, daga nan sai ta yi murmushi tare da faɗin, "Wallahi ba haka ba ne. An sami wata 'yar matsala ne, to shine sai yau wayar ta dawo hannuna." Sadiq ya amsa mata da "Okay." Zainaba ta ci gaba da magana tare da faɗin, "Don Allah bawan Allah, zan iya sanin da wa nake magana? Domin na ji kamar muryarka ta min shige da wani da ya kira ni kwanaki yake ce min in yi haƙuri, ya yi tuntuɓan lamba ne." Sadiq ya yi wani irin takaitaccen murmushi tare da faɗin, "Ke ta daban ce a cikin mata, domin muryar ki kaɗai aka ji aka rikice. Su kuwa sauran matan sai an gansu ake rikicewa, don haka daga yau na baki sarauta." Mamaki ya kama Zainaba ta ce masa, "Don Allah bawan Allah, mu bar maganar wasa, wane ne kai kuma a ina ka sani?" To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata. Sai kuma idan Allah ya kai mu jibi inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Muna ƙara miƙa godiya ga ma'abota wannan tasha tamu. Ku ci gaba da yi mana comment da liking da sharing. Haka shine zai kawo ci gaban dukkanin bidiyoyin da muke ɗorawa.